من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الحق الهادي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau shine ranar 3 ga watan 10 shekara 2015 miladiya, in ji malaman tarihi. Allah ya amince mana mu halarci garin Farin Ruwa, Charanchi Local Government, Katsina State a cikin Najeriya. Garin da wannan halarta tamu ita ce zuwanmu na farko, muna fata Allah shi ƙara mana taimako. To, ya al'umma mutanen garin Farin Ruwa, ba mu zo wannan gari don mu ci ma wani mutunci ba, ba mu zo wannan gari don mu tozalta wani ko mu ma wani guga zana ba, ba abun da ya kawo mu wannan gari sai karanta Alƙur'ani. Kuma wannan Alƙur'ani da muka zo mu karanta, Allah ya sa shi ne sanadiyar shiruwa al'umma da dama dalilin wannan karatu. Wannan gari, salar wannan Alƙur'ani da za mu karanta, Allah ya ƙaro albarka a cikinsa. Malaman da ke garin nan, Allah ka ƙara masu haɗin kai. Masu mulkin garin, muna masu addu'a Allah ya ƙara masu adalci. Muna addu'a ga mawadatan garin, Allah ka ƙara masu taimakawa ga na ƙasa da su. Daga ranar da aka kafa wannan gari, duk wanda ya kwanta ya rasu, muna masa addu'a Allah ya yafe masa kurakuransa, ya sa aljanna ta zama makoma a wurin shi. Muna fata akan duk waɗanda suke da rashin lafiya a jikinsu, Allah ya sa salar karanta wannan Alƙur'ani Allah ya yi masu abin da ke damunsu. To, ya al'umma na garin Farin Ruwa, duk mutumin da ya zo zai karanta muku Alƙur'ani, ba ku da masoyi kamar shi. Dalili, na tabbata duk gidan da ka gani cikin garin Farin Ruwa, to gida ne na musulmi. In ka ga gidan arne, baƙo ne ya zo zai yi kemis. Amma kaf garin nan gari ne na masu karanta Alƙur'ani kafin mu mu zo. Saboda kan mu zo nan gaban masallaci muke, cikin masallacin nan ana sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, kuma da asuba, kuma kaf ana yi ne da Alƙur'ani. Kuma Allah ya gaya mana wannan Alƙur'ani maganin baƙin ciki ne. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum.
قل يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Allah ya ce, qul ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duk duniya, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga wurin Ubangijinku, shine Alƙur'ani.
Ya ce wa shifa'un lima fis suduri, kuma shi alƙur'anin nan maganin duk wani baƙin ciki ne da ke damun ɗan adam. Kuma alƙur'anin Allah ya ce wahudan shiriya ne, kuma wa rahmatun, kuma alƙur'ani rahama ce, amma ba ga duk duniya ba, a lil mu'minina, ga masu imani. Domin a wani wuri ya ce shi alƙur'anin wala yazidul kafirina, dan yadda ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun amma lil mu'minina. Allah ce duk abin da muke safkarwa na alƙur'ani waraka ne kuma rahama ne ga masu imani, amma kuma
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ce amma shi alƙur'anin nan wala yazidu zalimina, bai ƙarawa azzalumai komi illa khasara, sai dai ƙarin taɓewa. To ya za a yi ƙur'ani ya ƙara ma taɓewa? Da ka ji shi in ka gaskata ka zama mai imani, to a lokacin da ka ƙaryata kuma alƙur'anin kai ya zama azaba a wurinka, saboda ka ji shi maimakon ka gaskata ka samu lada sai ka ƙaryata ka jawo wa kanka zunubi. Don ya ce wa innahu la hasratun alal
وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Allah ce wa innahu, shi alqur'ani, la hasratun alal kafirin, nadama ne a wurin kafirai. Duk wanda aka ba alqur'ani ya zama bai yi aikin ba, to qur'anin maimakon ya zama rahama a wurinsa, to qur'anin ya zama jarabawa a wurin shi. Don haka ya al'umma mutanen garin Farin Ruwa, ko an shi alqur'ani. Idan kun aje alqur'ani ba za ku samu wani littafi kama alqur'ani ba, balle wanda ya fi shi. Daga zowan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau, duk wanda ka ji an yi ma azaba to salar ƙaryata alƙur'ani ne. Duk kuma wanda ka ji ya samu rahama to salar gaskata alƙur'ani ne. Allah baya da wane sai wanda ya yadda da littafin shi. Yace inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'alla
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Yace inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, mun sanya alƙur'ani harshen larabci ne. Me dalilin safkar da shi? La'allakum ta'qiluna, wai ko za ku hankalta. Gaba.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Allah ce wa innahu, shi alqur'ani, fi ummil kitabi, yana daga cikin uwan littafi. Inda aka ɓantaro a taura to nan aka ciro alqur'ani, inda aka ciro zabura nan aka ciro alqur'ani, inda aka ciro duk littattafan annabawa daga wurin Allah ne, to shi ma alƙur'ani daga wurin Allah ɗin yake. Shi ne ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina kuma la'aliyun, shi alƙur'anin nan maɗaukaki ne dan daga Allah yake, kuma hakimin cike yake da gwaninta cikin shi. Saboda shi ne aka safkar da larabci, kuma aka ƙalubalanci larabawan, aka ce kaf ɗinsu ana so su kawo sura ɗaya kwatankwacin ƙur'ani, kuma suka gaza. Sai Allah ya ce mana yaya?
أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين.
Allah ya ce shin afa nadribu ankum zikira safhan, yanzu za a daina muku wa'azi a kau da kai a ƙyale ku, an kuntum qauman musrifina, dan kun zama mutane masu laifi. Shine afa nadribu ankum zikira safhan in kuntum qauman musrifin, shin dan kun zama mabarnata sai a aje wa'azi a hasa saboda kun lalace? Ai ba ku an farko ba.
وكما أرسلنا من نبي في الأولين.
Allah ce to so nawa aka aiko annabawa daga cikin mutanen farko? Ai kafin a aiko annabi Muhammad an aiko su Annabi Salihu, Yahaya, Zakariya, Dauda, Sulaimana, duka sun zo sun yi wa'azi, amma me ya faru?
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ce wani manzo bai taɓa zowa mutane ba face sai sun waye gari suna izgili game da abin da ake karanta masu. Sai Allah ya ce
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Allah ce fa ahalakana ashadda minhum baqashan. Allah ce sai muka gama da waɗanda suka fi su mutanen zamanin Annabi Muhammadun ƙarfi. Allah ce wama ba masalul awwalin, kwatankwacin mutanen farko ya wuce, yadda ka ji sun shuɗe ɗin nan sai dai a tada labari, amma ba wanda zai dawo ya karda yadda aka yi.
Sai Allah ya ce mana yaya?
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
To kaji abin da ya kawo dukkan annabawa. Su annabawa da suka zo tun daga Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammad, ba sun zo su gaya ma mutane cewa akwai Allah ba ne, a'a, dama ko arne ya san akwai Allah. Idan an tambayi arna wane ne ya halicce su, su ma Allah suke cewa, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Duk irin lalacewa arne to ya san akwai Allah, don har rantsuwa suke da Allah, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka ce la yab'asullahu man yamut. Suka ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yakununna ahda min ahadil umam. La in ja'ahum nazirun la yakununna ahda min ihdal umam. Dan haka dukkan kafirai sun yadda akwai Allah. Ina ne takaddamar take? Su yadda cewa ba a haɗa Allah da komi, nan ne aka samu matsala. Amma batun akwai Allah sun yadda, dan da an ce wane ne ya halicce su za su ce Allah ne. In aka ce wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, za su ce Allah ne. To amma a ce ba a haɗa Allah da kowa, nan ne aka samu matsala da su. Kamar yanzu Alƙur'anin nan da muke karantawa, dukkanin al'umma waɗanda suke sallah, to ba mu da matsala da su akan cewa Alƙur'ani daga Allah yake, sun yadda inda suna sallah. Idan ka je ɓangaren kowace irin ƙungiya, izala ce ko ɗariƙa ko shi'a ko ƙalaƙato ko tatsine, kowace irin ƙungiya sun yadda Ƙur'ani daga Allah yake. Inda muka samu matsala, to ƙur'anin nan ba a haɗa shi da komi, littafin Allah ne, yadda Allah ba a haɗa shi da kowa, haka shi ma ƙur'anin shi ba a haɗa shi da komi. To nan ne aka samu matsalai. Ya ishe mu aya, ‘yan uwa, dukkan ƙungiyoyin da kuka sani kaf ɗinsu suna yin aiki da Alƙur'ani. Idan ka tafi ɓangaren ƙungiyar izala, suna yin aiki da Alƙur'ani, suna da mai jan baƙin da zai ja a fassara kuma su yi sallah da shi. Idan ka tafi ɗariƙa haka ne, in ka tafi shi'a haka ne, duk irin al'umma in dai suna sallah, in ka je wajen karanta Alƙur'ani ba a samu saɓani ba, kuma ƙur'anin da ke hannunmu shine hannun 'yan shi'a, wanda ke hannun musulmi shine hannun 'yan ɗariƙa, shine hannun 'yan izala. To tun da ƙur'anin nan ɗaya ne, ina ne aka samu matsala, mi ya raba mu? Ya kamata mu tambayi kanmu da kanmu. Sai ka leƙa sai ka ga amma su littattafai na hannun 'yan ɗariƙa ba su ne hannun 'yan izala ba, na hannun 'yan izala ba su ne hannun 'yan shi'a ba. Hatta ɓangaren ruwaya, rijal ɗinsu na ruwaya hadisai ba mutane ɗaya ke ruwaito masu hadisi ba. Masu ruwaito ma ahalis sunna daban, masu ruwaito ma shi'a daban, masu ruwaito ma ɗariƙa daban. Don haka tun da littattafansu ba iri ɗaya ba ne, ƙur'aninsu kuma ɗaya ne, to mine ne ya raba su kenan? Mu haɗu tsakaninmu da Allah. To tun da mun gane ƙur'ani ɗaya ne, ya al'umma, don Allah kada ka kalle ni, kakka kalli kanka, mu kalli girman Allah da ni da kai. Aikin hajji aka je kwanan nan. Idan aka tashi za a tafi aikin hajji, an je iyafar za a hau jirgi. Nan dai mun rarraba, wani ya ware ya kafa ƙungiyarsa ya ce izala ce, wani ya kafa ya ce ɗariƙa, wani ya ce shi'a, kowa da sunan da ya sa, wani ya ce ƙalaƙato, wani ya ce tatsine. To yanzu tun da nan an raba masallaci kowa da nashi, sai aka zo shiga jirgi za a tafi Makka, ana safka garin Makka, a can kuma limami nawa ake bi a yi sallah? Kai ɗan izala ya kamata ka je da limamin ka canye ma sallah, shi ma ɗan ɗariƙa ya je da nashi canye mai sallah. Ya kamata ɗan shi'a ya ce su dai su ya kauce a sa limamin su ya sallah. To ashe ba haka ba ne, kowa in ya tashi ƙungiyar tashi nan yake aje ta ya tai Makka. Kuma duk masallacin duniya photocopy ne, masallacin harko shine Ka'aba. To ya aka kuka haɗu a masallacin harko, sai kuma a sauran masallatai na photocopy kuka rabu? Masallacin shine farko, inna awwala baitin wudi'a.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, Farkon ɗakin da aka aje wa mutane tun da aka yi duniya, me farkon ɗaki? Ka'aba ce. Lallazi bi Bakkata shine a nan Makka. To wannan ɗakin shine na farko. Duk inda kaga an yi wani masallaci, an yi ne photocopy don ya kalli wannan masallacin. In yanzu kuka yi masallaci, dukkan shi, duk yanda ya decoration, in ya kalli kudu bai ba. Sai ya kalli ina ya zama masallaci? Sai ya kalli gabas. In mutum na gabas da Makka kuma, in ya masallaci ne dukkan shi sai ya kallo ina ya zama masallaci. To ashe ina ne kundun masallaci? Ka'aba. To yaya aka yi kuma da Izala da ɗariƙa da Shi'a kaf muka game guri guda nan muka yi sallah, muka bi limami ɗaya wanda ba mu ma san shi ba, ba mu san inda ya hito ba? Sai ka zo nan limamin garinku wanda kila shi ya raɗa sunanka ko ya ɗaura auren innaka da babanka, ka zo ka ce mushriki ne, ba ka bi nai sallah. Yana da kyau mu tambayi kanmu da kanmu kafin shi ɗin Allah ya tambaye mu. Ka yi ma kanka hisabi, don Allah ya baka dama ka yi hisabi kahin aje. Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wal tanzur.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi masu imani. Ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Sai da aka ce kun yi imanin kuma aka zo aka ƙara cewa ku ji tsoron Allah. Sai Allah ce wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Kowace rai ta je ta natsu, ta duba, ta yi nazari, ta ga mi tai wanda za ta ɗauka gobe kiyama. Don haka hisabi ne za ka yi ma kanka kafin kai ka je a yi maka hisabi. Mu lura, dukkan taron musulmi waɗanda suke duniya, kafin mu ɗauko su kaf mu buga misali da su, don Allah mu yi haƙuri mu buga misali da nan Najeriya inda muke kan aje ko'ina. Mu da wayanmu, da hankalinmu, da littahinmu wanda Allah ya ba mu ƙur'ani, mun sani Allah ya aiko mana ƙur'ani. Rana tsaka wasu suka zanna suka ƙirƙira shawara suka ce yana da kyau a kafa ƙungiya mai suna Izala a yi ibada a cikinta. Kuma an san an yi wannan, to ku jira kafin kai ka ce baka ƙungiya. Ina so mu jira mu yi tambaya a hankali a hankali, abun na natsuwa ne. Lokacin da aka kafa ƙungiyar nan, ka san shugabanta. Na farko sadda za a kafa ta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi shekara 1000 da rasuwa. Daga rasuwar annabi zuwa hijira annabi zuwa yanzu, a masu hijira ma me suka ce? Shekara 1430 da mi da 36. To ita ƙungiyar ba ta da ‘yan kan ma. 1400 sai ka aje su gefe ɗaya, sai dai ta ɗauki 36n nan, ai 37 gare ta yanzu. Yanzu shekara ta 37. To ya al'umma, a lokacin ku dukkan nan kowa ya yarda cewa a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gama rayuwar shi ya rasu. To mu ɗauki dariƙa. Ita ke bayan annabi ya rasu da shekara 1000 da wani abu. Ita ma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya koma ga Allah. Mu ɗauko Shi'a. Ita ma sannan Annabi Muhammad ya rasu ya koma ga Allah. To yanzu kai ka yadda tunda ka ce wanda ke ƙungiyarka shine ɗan aljanna, in mutum bai yi wuta yayi. Daga radda aka kafa ƙungiyar abin da yayi gaba su ne kawai ‘yan aljanna, abin da yayi baya kaf ‘yan wuta ne. Hada su annabi, inda aka yi baya har annabi. Tunda bai nan aka yi ta, dan yanzu ina tabbatar maka yanzu nan a tada kiyama ka ga manzon Allah, in ka ce mashi me izala sai ya jira ka mai bayani dan bai santa ba. Tunda bai nan aka yi. To kuma Allah ya ce ma ka yi koyi da annabi. In ka tambayi annabi ka ce ɗariƙar Tijjaniya, wallahi bai san Tijjanin ba.
In ka tambaye shi ka ce ɗariƙa Ƙadiriya, bai san ƙadirin ba. Shin wai meye addini? ‘Yan uwa, mu ba mahaukata ba ne, Allah ya ba mu littafi. Addini sunan shi musulunci, daga sunan nan talin tal, in ka ƙara ɗaya, in ka je lahira sai Allah ya tambaye ka inda ka samo shi. Sunan addini musulunci, sunan kenan ƙwara ɗaya. Yanzu ƙungiyoyi sun zo an raba kan al'umma. Da babban gari in ka je, duk girman caranci, idan ka je za ka tada masallacin ƙwara ɗaya ne. Ranar Juma'a ɗanka ya yi alwala, yayanka ya yi, suriki da makwabta a haɗu masallaci guda, ana gaisawa, ana jin daɗi. Amma yau ƙungiyoyi sun zo an rarraba masallatai, kai da ɗanka za ku yi alwala, kai gabas ya yamma, kana ganin ya lalace, yana ganin su baba ‘yan wuta ne, kuma duk an ce cikin addini ne. Shi fa addinin musulunci ya zo ne da girmama na gaba. Duk addinin da kaga yana rena dattawa ko yana rena manyan gari, ba addinin musulunci ba ne. Shi addinin musulunci ya nuna maka biyayya ga na gaba da kai. Abun addinin da bai gane ba kuma ka yi mashi bayani. In ƙiyayya ce ma, ba kai za ka ƙi shi ba, shi zai ƙi ka. Annabi Ibrahim ba shi ya kori baban shi ba, baban shi ya kore. Don an ce wa sahibuhuma mi fi duniya ma'arufa. Don haka shine can Allah ya gaya mana, ya ce arnan tantagarya, wala in sa'alatahum, in ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, su da kansu za su ce la yaqulunna khalaqahunna al azizul alim. Wanda ya halicce su shine Allah al azizu mabawai, al alimu shi masani. Yace yaya?
الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Kuma ‘yan uwa, bayan an gama karatun nan akwai fili na tambaya da za mu ba da na minti 30. Duk wanda yake da tambaya kowace iri, na farko addinin musulunci ya yadda abun da baka gane ba ka zo ka yi tambaya. Wanda kai ma tambayan nan ba izgilanci ka yi mashi ba, daidai ne kai. Duk girman malami bai wuce tambaya, tunda aka tambayi Annabi Muhammad. Da jin an ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambaya ka me za su ciyar, ka san ba arna ba ne, arne ina ruwan shi da ciyarwa? Dan haka ashe mumine za su iya tambayar wani abu wanda ba su gane ba. Saboda haka mun ba da fili na tambaya a ƙarshen karatunmu, da abun da ka ji mun faɗi nan, in ka taɓa sauraren mu a ƙasar, da abun da ka ji mun faɗi a ƙasar, duka mu ne. Idan kana da tambaya ka sa biro ka rubuto, na ɗaya kenan. Ko kuma ka tako ka zo ka ce, malam, ina da tambaya kan kaza, biyu kenan. Na uku kuma kana da dama idan kana da wasu hujjoji kan wani abu da aka faɗi, ka zo ka yi tambayoyi ka ce, malam, da kuka ce kaza, kuka ce kaza, ai ni kuma na ga hujja wuri kaza, wuri kaza. Sai mu tattauna, mun tabbata duk abun da ka yi mu hujja akan shi, wallahi al'azimi za mu yadda. Saboda addinin nan ba namu ba ne, kai ma ba naka ba ne, na Allah ne. Nan muka tadda shi, za mu iyayen mu mu mutu mu bari, kai ma za ka yi iyayen ka ka mutu ka bari. Addini haka yake tafiya, kowa ya zo ya ba da gudunmuwar shi ya gama ya mutu. Don haka za mu ba da fili na musamman na tambaya, kowace irin tambaya in dai ta shafi addinin musulunci, ka yi ta, ƙofa a buɗe take. Kuma mu ba kai mana izgilanci ba, abu ne kai na daidai wanda Allah ke so. Duk abun da baka gane ba, yi tambaya akan shi. Amma ina so ka gane mu ko su wane ne kafin ka yi mana tambaya. Farkon fari, mu dai musulmi ne, ba mu da wani addini sai musulunci. Duk ƙungiyar da ka tuno sunanta da wadda baka tuno ba, ba mu cikinta. Mu dai ba mu cikin ɗariƙa, ba mu cikin izala, ba mu cikin ƙalaƙato, ba mu cikin tatsine, ba mu cikin shi'a, ba mu cikin nakashamandiya, ba mu yin hallutiya, ba mu idrisiya, ba mu katarƙab, ba mu sallar tsab, ba mu aljanna wala shakka, ba mu annahaba al-islamiyya al'alamiya, ba mu yin faiba. Duk abin da ka tuno mu ba mu cikin shi. Mu musulmi ne irin musuluncin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi. Don haka duk abin da za ka tambaye mu, ka tambaye mu akan matsayin cewa mu musulmi ne, ba mu kowace ƙungiya. Idan kuma ƙungiyarka kana da hujjojin da ya kare ta, wanda hujjar ta nuna ƙungiyarka gaskiya ce, to yi ƙoƙari ka kawo mana hujja a yau sai mu ji. Idan kuma ka san ƙungiyarka ba ta da hujja, Allah bai ce a yi ba, kuma aka zo aka ce ba gaskiya ba ne, kai shiru ba ka yi magana ba, Ka tabbata azzalumi, ka cuci al'umma. Idan kuma ka san ƙungiyarka gaskiya ce, kuma ka bari aka zo aka faɗi aka ce ba gaskiya ba ne, kai shiru har aka tahi, ka cuci al'ummarka. Yana da kyau abin da ka ɗora mutanenka a kai, ka zo ka kare shi, an zo garinku ka yi bayani su gane gaskiya ne. In ko baka zo ka kare ƙungiyarku ba, aka yi wannan bayani, aka baka hilin tambaya da hilin hujja, ka ƙi kawowa, gobe kuma ka zo ka aza wa'azi kai bayanin Izala, ya tabbata kai ba addini kake yi ba, yaudara kake yi. Don haka ƙungiyoyin babu ko ƙwara ɗaya, da wadda ka tuno sunanta da wadda baka tuno ba, ciki ba wanda Annabi Muhammadu ya yi. Duk abin da Annabi Muhammadu bai yi shi ba kuma bai cikin musulunci. Sannan magana ta biyu, kahin kai mana tambaya ka gane mu ko su wane ne, mu ne muka yi imani da littafin Ƙur'ani wanda aka ba Annabi Muhammadu. Farko duk littafin da ka tuno ba mu yin aiki da shi, na fiƙihu ko na tarihi ko na hadisi. Hadisin da ka tuno sunan shi daga Buhari zuwa Muslim zuwa Nasa'i zuwa Turmuzi zuwa Ibnu Majah, duk tarihi kuma daga Ƙisasul Anbiya'i, duk wanda ka tuno ba mu yi imani da shi ba, Annabi Muhammadu bai san shi ba. Na fiƙihu kuma daga Ƙawa'idi, Akhdari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Mudawwanatul Kubra lil Imamul Baihaqi, duk wanda ka tuno ba mu aiki da shi ba, mu yi imani da shi ba, ba a ba Annabi Muhammadu shi ba. Idan kuma har akwai inda Allah ya ba Annabi wani hadisi bayan Ƙur'ani ko fiƙihu ko tarihi, to yau Allah ya kawo ranai, mun baka dama ka zo ka yi mana bayani mu ji wurin. Wallahi in muka ji wurin muka tabbatar gaskiya ne, za mu imani. Wannan shine gaskiyar labari. Kahin kai mana tambaya ka san mu ko su wane ne, mu ne muka yi imani da Ƙur'ani kuma mu ne musulmi. Duk abun da ka tuno ba mu cikin shi, Annabi Muhammadu baya cikin shi. Dan ya ce innal ladhina farraqu
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Ka ji, ba ni na ce Annabi bai ciki ba, Allah ne ya ce duk inda kaga ƙungiya kai Annabi baka ciki. To abin da Annabi bai ciki kuma ni kuma ba a yi man kaciya da gatari bai, na ruwana da wurin. Shi ne Allah ya ce daga cikin ayyukan da Allah ya yi, ya ce a yi imani da shi, saboda shi Allah sai da ya yi ma sannan ya ce kai ma ka yi. Bari ka ji daga cikin ayyukan da Allah ya ma, allazi ja'ala lakumul arda mihadan. Shi ne wanda ya shimfiɗa muku ƙasa. Duk kai kowa ya duniya kullum kana cikin cin arzikin Allah ne. Akwai abun da Allah saboda isan mulki irin tashi bai taɓa baka biyu ba, ɗaya ɗaya yake baka, sai ka gama amfani da shi ya ƙara ma. Bayan ya baka na dindindin, ya baka ido kyauta kullum kuna tare, ya baka kunne kyauta kullum kuna tare, ga ƙafafuwa ga hannuwa, komi ya baka. To ɗungurum lumhashi kuma sai ya riƙe hannun shi ya riƙa baka da guda guda. Ai kayi tanadin komi, kayi tanadin rumbu, kace ba ni sake, ga gero, ga dawa, ga masara, ga shinkawa, ga kauɗa, komi ka aje. To lumhashi wa buhu nawa gare ka wanda zaka ci wannan abincin? Dole ka jira a riƙa baka da guda guda ko kai waye. Mai wannan fawa da ƙarfin mulki har ya ce a yi abu, kai kuma ka ce kana da ta cewa matsayinka na ɗan adam. Ya ce allazi ja'ala lakum al-arda mihadan waja'ala lakum fiha subulan, shi ya shinhiɗa muku ƙasa kuma ya sanya muku hanyoyi fijajan, ga kuma makwarkwada iri-iri, hanya wadda ba babba ba. Yace la'allakum tahtaduna, ko za ku shiri ku gane hanya. Yace yaya?
والذي نزل من السماء ماء فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Yace kuma wallazi nazzala minas sama'i ma'an, kuma shine ya safkan muku da ruwa daga sama bi ƙadarin gwargwado, kuma ya safkar da shi ne gwargwadon buƙatar ku shi ruwan. Duk yadda kaga ana roƙon ruwa ɗin ana cewa Allah kawo ruwa, Allah kawo ruwa, in aka yi sati ba a ɗauke ba, ran kowa ya ɓaci. Shi yasa aka ce ana yin su ne bi ƙadarin gwargwadon buƙatar ku. Da ana cikin ruwa sha kaga ya ɗauke, ba ƙarewa suka yi ba kai.
Suna nan. Kuma ya ce wa ma antum lahu bi khazinin, abinda ba ku iya taskace shi ne. Yanzu ruwan da aka yi na wannan shekara, lita nawa aka yi, santimita nawa aka yi, cl nawa ne aka yi na wannan shekara? Kana iya ganewa? Ba ka iya ganewa. Hannun Allah suke, kuma ana ɗigo su ne daidai buƙatar ku. Fa ansharna bihi baldatan maita, yace kazalika tukuraju. Kuma irin yadda ruwan ke zubowa, idan ruwan yayi ƙasa, Allah yana da ikon in ruwan yayi ƙasa ya tafi kenan har abada, wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Amma saboda ni'ima ta Allah, fa askannahu fil ardi, sai ya zannar da ruwan a bayan ƙasa, ya ƙiyin can ƙasa, ya tsaya tsaka-tsaki. In ya bar su saman titi gaba ɗaya ba su yi ƙasa ba, rayuwar ku ba ta daɗi. Idan kuma aka yi ƙasa da su suka ɓace, nan ma ba inda za ku nemo su. Sai Allah ya yi ƙasa da su kaɗan, ya tsaye da su daidai tsakiya, shine fa askannahu fil ardi, daidai buƙatar ku, yanda in ka tona sai ka tadda ka biya buƙatar ka. Shine ce kazalika tukurajun. Yadda kaga an safkar da ruwa, ƙasa ta ƙeƙashe ta dawo ɗanya ta kore shar, to haka Allah zai fiddo ku matacce, bayan ya mutu Allah zai tada shi. Yace yaya?
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Wallazi khalaqal azwaja kullaha, kuma shine wanda ya halicci komi ya zama nau'i biyu ne, duk abin da ka gani iri biyu ne. Yace waje lakum minal fulki wal an'ami, kuma shine ya sanya maku daga dabbobin ni'ima da jirgin ruwa ma tarkabuna, abun da kuke hawa. Ka diba girma irin na jirgin ruwa da kayayyakin da ake loda mashi, sai Allah ya tsare ku ku shiga cikin ruwa ku haye, kuma in ka jefa allura sai ta dangana da ƙasa. Kuma ya hore muku dabbobin da za ku biya buƙatu ku kama su ku hau, kuma a wajen hawan Allah ya tsare ga su sun yi ku ƙarfi, amma Allah ya kashe zuciyarsu don ku biya buƙata da su. Eh, ji girman raƙumi, za ka kama shi, yaro ɗan shekara 15, ƙaton raƙumi, sai ya kama, sai ya ja, sai ya kwanta shi raƙumin, sai ka hau. Da ka jijjiga kaya ka ji baka iyawa, sai ka ce ina jakki. Kuma in ka aza mai, bai ce bai zuwa ba, amma sai ka sa tsabga ka riƙa bugun shi. E, sauri kake, to in sauri kake ɗauki wuce mana. Baka iyawa, shi kuma mai iyawai ka bugai, ka ji ɗan adam. Ya ce ya hore maku don biyan buƙatar kanku ku yi aiki, litastawu.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه.
Wata ƙulu.
وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Allah ce litastawu ala zuhurihi, don ku daidaita kan bayan shi abun da kuka hau ɗin, in jirgin ruwa ne, a'a, in wannan dabbobin ni'ima ne. Summa tazkuru ni'mata rabbikum, sannan ku tuna ni'imar ubangijin ku, izastawaitum alaihi, lokacin da kuka daidaita kan abun hawan. Wata qulu, ku ce subhanallazi sakhkhara lana haza, tsarki ya tabbata ga Allah da ya hore mana wannan, wa ma kunna lahu muqrin, ba mu iya gwamuwa da wannan abun mu yi mu'amala da shi ba dan Allah ya hore mana shi ba. Ya ishe ka aya, kura ba ta kai girman sa ba, amma in ta bullo nan wurin duk kowa sai ya bar wurin. Amma mutum ɗaya sai ya tasa sa 10 yana bugun su yana zagi. Kuma dabbobin da kaga Allah ya hore yana sassafta hankalinsu don ku ku biya buƙata da su. Saboda yanzu idan kakai zaton wai sa bai da hankali ko kuma rago bai da hankali, in ya ga rijiya ai bai faɗawa, in ya ga wuta bai shiga, kaucewa yake yi. In ka ɗaga abun bugu zaka kai bugu, rugawa yake. Ashe yana da kala hankali irin nashi, amma ba a bashi hankalin cikakke ba, sai Allah ya bashi rabi dan kai ka ji daɗin mu'amala da shi. Tunda kana iya yanke uwar rago shi kuma ya kwana gidan, ko ba haka ba? Kana iya yankawa ka yada kan da ƙafafuwan nan gaban shi ya gansu, shi da sa ya ce ya kwance shi kawai kwana bacci, hankalin shi kwance, saboda an sassafta hankalin shi. Kai kuma ba uwa ba, ko ba kunta kuka yi ku uku aka yanka guda, Sauran biyun ba su ban kwana. To Allah ya sassafta hankalinsu, ya ce ba dan shi ba ba ku iya yin mu'amala da su. Allah ne ya sassafta hankalinsu don ku biya bukatunku tare da su. To yau kuma gashi irin abin da Allah ya sai ya halitta wasu, ya hore masu ƙwaƙwalwa da basira, sai su jirgin sama sai ka hauka tashi. Duka Allah ya yi ne don kuɗin akwai aikin da Allah ya sa ku, ya ce ya yi ku ne don bauta, to sai ya wadata ku da ni'imomi iri daban-daban don ku ji daɗin bauta. Ya ce yaya?
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Lallai mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Ya ce yaya?
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Amma mutane saboda mugun hali, waje alulahu min ibadihi juz'an, sun sanya wa Allah yanki yanki na gumaka iri daban-daban, wani Lata, wani Uzza, wani Manata, wasu kuma waje alulahu min ibadihi juz'an, sun ware mala'iku ma suka ce ciki akwai ‘'ya'yan Allah saboda lalacewa. Shine waje alulahu min ibadihi juz'an, yace innal insana lakafurun mubin. Mutum akwai yawan kafirci, akwai yawan butulci. Allah zai ma ni'ima kullum sai ka sa Allah aiki, sai ya yi maka kuma, amma kai kuma kullum yana sa ka aikin sai ka ga dama kake. Ya ce yaya?
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Ya ce a'a, amittakhadha mimma ya khluqu banatin wa asfakum bil banin. Shi yanzu Allah ya riƙi mata daga cikin abin da ya halitta, shi ya riƙe masu rauni kuma ya zaɓe ku ya ba ku ‘ya'ya maza? Ya ce yaya?
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Allah ya ce akwai muguwar ɗabi'a tana nan ta ɗan adam. Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan. Idan aka yi mashi albishir aka ce mai ɗiyar shi ta matar shi ta haifi ‘ya mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim, sai ya wani cikin ɓacin rai, shi abin da yake so a bashi namiji. Ana gafarta malam. Idan za ka roƙi ‘ya'ya, to roƙi albarka, ba wai maza ko mata ba. Nan Allah yana kare mutuncin mata ne. Su matan da kake gani kowa ai so yake da an durƙusa gidan shi akwai namiji, a ce namiji ne. Da an haihuwa mutum namiji ma kana ganewa ko wurin gaya ma da zai yi. Idan mace ce sai in ka ce mai me aka samu sannan ya ce mace ce, wallahi haihuwa aka yi wajena. To in ka ce to madalla Allah la me aka samu sannan ya ce eh mace ce. Amma in namiji ne kawai dare zai haɗa abin duka ya ce wallahi haihuwa aka yi wajena namiji aka samu. Eh, kai tsaye kawai ko baka tambaye ba sai ya gaya maka. Amma mace sai in tambaye shi kai. Sai in ka ce me aka samu sai ce wallahi mace ce aka samu. Eh, ko ya ce an samu budurwa. Amma shi zuciyar shi ba haka ta so ba. To algafarta malam, don Allah mai do hankalinka nan wurin. Idan Allah ya ansa maku ye maku yadda kuke so, bari in buga misali da garin Farin Ruwa tun da nan muke. A ce nan garin duk gidan da aka durƙusa namiji ake haihuwa, ba a haihi mace ko ƙwara ɗaya ba. Amma nan Banye su kuma da an durƙusa mace ake haihuwa. Algabata malam, duk tsohon da aka gwada in aka ce daga Banye yake kan kaje wurin shi ka cire takalma. Saboda kakkaje biɗa aure ya soke ka. Sannan sai yadda suka yi da ku ɓangaren tsada, duk ƙa'idar da aka ce dole ku cika ta. Duk irin yadda kake gudun mata, to ku maza ku ware garin ku mana daban ban da mata. Ashe ita macen rahama ce, in ba a ba ku ita ba ya zama ƙalubale a wurinku. Yana da kyau a ware sai ku yi garin maza zalla. Wato kai kana so wani ya haihuwa ka auro, kai ne baka so ka haihuwa wani ya aura. Anya baka aikata son rai ba kuwa? Kai ka yadda wani ya haiho ma, amma kai baka haihuwa ma kowa.
To shi Allah ka san bai shawara da kai ai. Abin da ya tashi kawai shi yake yi. Saboda haka in ma ka ce ai baka matan, Allah ya ga dama ai taima rubdugun su. Ai da an motsa kawai a gama can, da an ƙara motsa a gama ci. To shine Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa iza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazimun. Sai Allah ya ce awa man yansha'u.
أومن ينشأ بالحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ce shin awa man yansha'u fil hiliyati, tabbas kamar yadda su mutane suka ce namiji da mace fawarsu ba iri ɗaya ba ce, amma kowa da fannin inda yake. Akwai abin da su mazan su aka ba shi, akwai abin da mata kuma aka ba. Sai aka ce shin awa manyan sha'u fil hilyati, shin wanda aka kaga cikin kawa, wa huwa fil khisami ghairu mubinin, wajen kuma mai da magana ba mai iya bayyana magana ba ne mace kenan. Ita ce za ku danganta ku ce shi Allah shi adda ‘ya'ya mata ko kuma ku adda maza, saboda ita mace fil khisami ghairu mubinin ce, ko ita ke da gaskiya kawai da an yi kazabi aka yi sharri sai ta fashe da kuka saboda rauni irin nata. Shi kuma namiji ko kai shiri sai ce gama ka gama magana ka ai ubanka zaka ci, saboda fawa irin tashi. To duk da fawar taka, to akwai baiwa da yawa da Allah ya yi ma mace wanda kai kuma namiji ba a yi ma shi ba. Yanzu kai namijin aka kawo ice za a haskare, kai za a nema. In aka kawo diga za a sari duci, kai za a nema. To duk ƙarhin nan naka yanzu in aka haihu ɗanyen jariri, haihuwa yau aka miƙa ma aka ce riƙe shi sai ya isa yayi a ansa, sai ka riga shi fashewa da kuka. Ko ba za ka riga shi ba? Sai ka riga shi kuka. Amma ita mace ɗanyen jaririn nan da ka gani, saboda nan ba ɓangaren ƙarhi ba ne ko fawa ko naushi, a'a, ɓangare ne na lallami da lallashi da dubara da hikinkimu. Duk laushin shi haka za ta yi ta tattara shi, ta tattara shi har Allah ya kawo ranar girman shi, ana nan hayyaye. Kuma Allah ya baka wata fawa in rabuwa aka yi sai ka ce ban ɗana kawai. Ai Allah ya ba su wannan baiwai. Kuma ka tuna shi zaman ɗan kawai cikin ciki ya share wata da watanni, ga motsin shi ana ji. Ta duka da tana cikin aiki sai kaga ta soke ta yi tsaye, ɗan ne ya tokare wani wuri. Je ka bincika, ta zuru bai da wannan labari. A'a, shi gwamnati kila yana iya wannan, ya san komi, amma dai ta zuru shi bai san haka ba. Amma kai da ba ta zuru ba, ai hannunka ana kamowa a ce taɓa nan ka ji in yaron na motsi. To amma saboda tsari irin na Rabbu samawati wal ardi, shi waɗannan cikin cikin Allah ke tsare shi, ya bashi lumfashi, ya bashi kwanciyar hankali, nan cikin cikin Allah ya tsare shi. Duk ƙwarewar mutum kuma bai iya ƙulle ɗa cikin leda ya sati. Shi ne Allah ce awa manyan sha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubini. Yace yaya?
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Allah ce arna sun sanya mala'iku wai ‘ya'ya mata ne kuma na Allah. Sai Allah ya ce a wishidu.
أو اشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Gaba. Allah ce shin a wishidu khalqahum, suna nan aka halicci mala'ikun? Ka san malamai nan sun yi bayani, malaman fiqihu da na hadisi suka ce su mala'iku an yi su ne da haske. Wannan aya ita ce babu cikin Ƙur'ani. Amma shi ɗan adam Allah ya yi shi da ƙasa, aljani kuma Allah ya yi shi da mi, ya yi shi da wuta. To amma shi mala'ika Allah bai ba da labarin da mi aka halitta shi ba. To tunda Allah bai gaya ma ba, kai yanzu shi ilimin da abin da aka halicci mala'ika mi zai taimake ka da shi? Shi ne Allah ce a wishidu khalqahum, shin suna nan aka halitta mala'iku ne? Satukutabu shahadatuhum wa yus'alun.
Za a rubuta shaidar da suka ce in sun ce suna nan akai, kuma sai an tambaye su lahira. Sai Allah ya ce yaya?
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Wa qalu, sai suka ce, law sha'ar rahamanu, da Allah mai rahama ya so, ma abadnahum, ai da ba mu bauta ma mala'ikun nan ba. Kaji kalimatu haqqin uridu bihal batil. Magana gaskiya ce suka yi ta amma ba su nufin alkhairi. Duk wanda ya saba ma Allah sai aka tambaye shi ya ce to ai haka Allah ya nufa. Kana matsayin jahili aka ce yi karatu ka ce to mu haka Allah ya nuhe mu. A'a, an ganka kana sabo ka ce bari, ka ce to ai in da Allah ya shirye mu za mu bari, haka Allah ya so. To wannan ƙarya kake yi. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah bai umarni da alfasha. Kuma kai ka yadda a ɓangaren ka, kai ma ka san akwai abun da ba haka Allah ya nufa ba, ganganci mutum yayi. Bari in ba misali da Hausa ka gane. Ka yi sabuwar amarya sai wani ya riga ka ɗakin. Kana zuwa sai ka shiga ka tadda shi. Bai yiwa ka ce ikon Allah, haka Allah ya nufa, kaddara. Amma kai kuma yanzu in kai laifi sai ka ce kaddara ce, shi kuma wancan baka yadda kaddara ba ce ta same shi. Aike shi ka ce Allahu akbar, ikon Allah kenan, haka Allah ya so. Je ka gida, kun dai gama ko? Tana yiwa? To kai kuma ka yi ma Allah laihi an magana ka ce kaddara ce, haka Allah ya nufa. Gogon kama sai ya ce ai aljanna ta mai rabo ce. Anya. Amma ka yadda gero da dawa da wake na mai noma ne. Ai yana da kyau da an ruwan shifka kawai ka samu shinhiɗa kai kwance ka ce to ai ita fa dawan nan ta mai rabo ce, haka masara, haka gero, haka dawa. In Allah ya nufa rabona ne, ina nan zaka ga sun zo. Da ka so kuɗi ran Lahadi ina ka tahi? Caranci, jeman caranci. To amma yanzu da kake son aljanna sai kai kwanci ita kuma ka ce ta mai rabo ce, an taɓa haka nan? Don haka matuƙa kana son aljanna sai ka yi ma Allah aiki. To su arnawai sai suka ce wa ƙalu law sha'ar rahamanu, da mai rahama ya so ma abarnahum, da ba bautan mala'iku ba. Sai Allah ce inhum illa yakhrusuna, kiri hwadi kawai suke hwadi. Sai Allah ya ce yaya?
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Allah ce am atainahum kitaban min qablihi, koko kafin zuwan Qur'ani akwai wani littafi da aka basu wanda ya basu irin wannan labari, fahum bihi mustamsikuna, shine suka riƙe kam kam. Sai yaya?
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Bal sai suka ce qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun. Suka ce mu mun samu ubanninmu akan wannan addini, mu kuma kan gurbin su muke da su muke koyi. Saboda haka uwaye da kakannu muka tadda kan haka, mu kuma su za mu bi. Iyaye da kakannu Allah ya ce a yi masu biyayya, amma a ibada ba a ce dole dole ko suna kan bata sai ka bi ba, amma bai hana kai masu biyayya ta ɗa'a ta rayuwar duniya ba. Saboda kawai hujja da iyaye a duniyance ne kai ma kai da ai akwai wanda tun da ya tashi gidansu duk zuri'ar su bai taɓa ganin wani ya je Makka ba, talakawa ne. Amma da ka samu kuɗi ya akai sai ka tahi. Sannan akwai wanda gidansu tun da ya tashi gidan ƙasa ne, ruhin ice, tuwon dawa, miyar kuka. To da ka samu wadata ya aka yi ka gina gidan kwano? Duk matan gidanku babbaƙu ne, amma da kai kuɗi ya ka nemo wajen yarinya, ce ba ku gaji wannan ba mana. Wato ka yadda a duniyance ana samun ci gaba, amma shi addini shine da an magana suka ce ai iyaye da kakannu tun da muka tashi haka muka gani. Gidanku babu mota, kana samun kuɗi sai ka sawo. To shi ma addini haka yake, kullum ƙarin ci gaba yake. Akwai abin da ci gaba ne na addinin musulunci, Kuma addinin musulunci tafe yake da zamani, kuma duk abun da ya zo bai taɓa aƙida ba daidai ne. Shine Allah ce, a'a, am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikuna bal
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Wakazalika.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على آثارهم إنا وجدنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Haka. Ka ji magana Allah, Allah ce wa kazalika, mugun halin mutane haka yake tun farko. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin, ba mu taɓa aiko wani mai gargaɗi daga cikin wata alƙarya ba, illa qala mutrafuha, sai mani'imtan cikin garin sun ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Mu mun samu ubanninmu ne akan irin wannan aƙida, mu kuma da su muke koyi. Don haka duk al'ummar da ake aikowa sai an samu wasu sun ce su abin da suka yarda da shi abin da ake yi tun farkon fari. Kamar yanzu misali, da an zo magana karatun Alkur'ani aka ce to ƙur'anin nan shi kaɗai ne zalla, ba a haɗa shi da komi, sai wani ya ce to ai mu dai tun da muka tashi iyayen iyayenmu, mu dai mun tashi mun ji ana cewa Fatiha da Salatul Fati. To algafata malam, idan ka je lahira kana tsammanin zaka kawo hujja da iyaye? Su iyaye Ƙur'ani ya ce kai masu da'a, kai masu biyayya, amma addini shi kuma Allah ake yi mawa. Duk addinin da ya nuna rena uwaye, yan uwa, ba addinin musulunci bane. Wajibinmu ne mu yi ma iyayenmu biyayya, addinin musulunci kuma mu nuna masu, wanda ya fahimta ya gane, wanda bai gane ba kuma in aka je lahira kowa yadin shi zai kama. Ina noman da kakanka ya cinye abin shi ya mutu, kai ma yanzu naka kake yi. To ita ma addini haka yake. To yan uwa, anan zamu dakata domin akwai alamomi na hadari. Muna so mu ansa tambayoyi gwargwadon hali, wanda yake da tambaya na baki ko na takarda kamar yadda muka alkawari kafin hadari ya taso. Akwai tambaya guda ɗaya? Ya tambaya take can?
Tambayar ita ce.
Na.
Yana tambaya.